بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na watan Ramadan shekara 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2022 miladiya, a nan masallacin Lamdo Malabo Chiroma Street da ke cikin garin Yola. A yau insha Allahu za mu yi majalisi na 23, kuma muna cikin suratul Zumar. A jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 42, yau kuma za mu tashi a farkon aya ta 43, inda Ubangiji ta'ala ke cewa amittakhadhu min dunillahi shufa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. قل لله الشفاعة جميعا، له ملك السماوات والأرض، ثم إليه ترجعون.
Ubangiji ta'ala ce amittakhadhu min dunillahi shufa'a, ko sun riƙi wasu masu ceto ne abubuwan bauta ba Allah ba subhanahu wata'ala, su kafurai da suke bauta gumaka. Ƙul, ka gaya musu, awalau kanu la yamlikuna shay'an, gumakan nan ko da ba sa mallakan komai za su iya ceton su, wala yaqilun, kuma ba sa hankalta. Me yasa suke riƙe gunki a matsayin abun bauta, a matsayin wanda zai cece su, alhalin gunki bai mallaki komai ba, ba zai iya amfanar da kai ba, ba zai iya cutar da kai ba, baya ji, baya gani, balma baya da hankali kwata-kwata, bai ma san kana bauta masa ba. To ta yaya za a ce shine abun bautanka, kana tamanin shi zai cece ka? Ubangiji ta ce kul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lillahi shafa'atu jami'a, ceto na Allah ne gaba ɗaya, yana hannun Allah, ba a hannun gumaka yake ba, ba a hannun wani abu daban yake ba. Lahu mulku samawati wal ard, mallakan sammai da ƙasai na Allah ne, shi yake mulkan su, yake sarrafa su yadda ya ga dama. Thumma ilaihi turja'un, sannan izuwa gare shi za ku koma. Wato kafurai da suke bautawa gumaka, idan suka ce ai gumakan nan ba su ne abun bauta ba, Allah ta'ala ne abun bauta, sai su ce suna bauta musu ne don su cece su ranar alkiyama. Shi yasa ake ce musu mushrikai, suna bautan Allah kuma suna bautan gunki. Shi bautan gunkin shine zai cece su a wajen Allah subhanahu wataala su shiga aljanna. To shine Ubangiji ta'ala yake musu raddi a nan cewa gumakan nan fa ba sa iya mallakan komai, a nan duniya ba su mallaki komai ba, ta ya za a lahira su mallaki ceto? A nan duniya in ka ce su azurta ka ba za su iya ba, ba za su iya baka lafiya ba, ba za su iya baka kwanciyar hankali ba, ba za su iya maka komai ba. To ta ya kuma a lahira kuma a ce za su iya ceton ka su kai ka aljanna? Kaga idan mutum yana da hankali ba zai yadda da wannan ba. Gunkin da baya ji, baya gani, bayi da hankali, baya iya fahimta, baya magana, ta ya za a iya cece ka? To amma haka dai saboda batan basira a hakan suke tafiya, suna cewa ha'ula'i shufa'auna inda Allah, waɗannan su ne masu ceton mu a wajen Allah subhanahu wataala. To shi ceto ba wanda zai ceto a lahira sai in Allah ta'ala ba shi izini, kuma babu wanda za a ceta a lahira sai wanda Allah ya yarda a cece shi. To Allah ta'ala ba zai taɓa yarda da gumaka ba, ba dai ba su izini ba, bal ma gumakan gaba ɗaya za a haɗa su da masu bautan gumakan a je a jefa su a wutar jahannama su ƙone. A cikin suratul Baqara Ubangiji ta'ala ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, wane ne zai iya ceto a wajen Allah ta'ala ranar alkiyama ba tare da izininsa ba? Babu. Duk wanda kaga ya ceci wani to Allah ne ba shi izini, Allah ko ba zai ba wa gumaka izini su yi ceto ba. A cikin suratul Najm ya ce wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Da yawa mala'ika ma da yake sama Cetonsa baya amfanin komai. Mala'iku ma ba su isa su ceci mutum ba, sai dai idan Allah ta'ala ya yi musu izini kuma ya yarda da wanda za a ceton kafin su yi ceto. Saboda haka to idan mala'ika wanda baya saba wa Allah subhanahu wataala, kullum a cikin ibada yake, baya iya ceton wani sai Allah ya bashi izini, to ta ya gunki kuma zai ceci wani? Gunkin da ake bauta a matsayinsa shi ma wato ainihin abun bauta ne. A suratul anbiya Ubangiji ta ce wala yashfa'una illa liman irtada. Su mala'ikun da za a bawa izini su yi ceton ba sa iya ceton mutum sai wanda Allah ya yarda da shi. To yanzu mai bautan gumaka kafuri, Allah zai yarda da shi har ya ba da cetonsa? Ba zai taɓa ba da cetonsa ba. Saboda haka suna ɓata wa kansu lokaci ne a matsayin wato ainihin gumaka da su cece su. To wannan harkan ceton nan ta ɓadda mutane da yawa. Yanzu idan ka buɗe wa'azi na Kirista, za ka je yana cewa Yesu mai ceto, Yesu mai ceto, Yesu mai ceto. Shi ma yana bauta Yesu ne saboda ya cece shi a wurin Allah subhanahu wataala. Kaga ya ɓata, kamar yadda masu bautan gunki suke bauta gumaka suna cewa za su cece su, za su cece su. To haka nan yan bidi'a, su gadaran su waliyansu za su cece su, shehuninsu za su cece su, kullum su ma maganan ceto, ceto, ceto. Maimakon ka yi aikin da Allah ta'ala zai yarda da kai, sai ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cetonka ta gaba ɗaya. Amma kana tsaya kawai kai kana gadaran wani zai cece ka, shi kake girmamawa, kake darajawa sama da yadda kake girmama Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duka wannan bidi'o'i ne a cikin addini. Akwai bidi'an ceto, shine kai ba a wurin Allah kake neman ceton ba, a wajen wani kake nema. Alhalin ceton na Allah ne. Qul lillahi shafa'atu jami'an. Ceto na Allah ne gaba ɗaya, ka nema wajen Allah. In ka nema sai Allah ya ba mai ceton kan cetonka. Amma in ka nema a wajensa to shirka kake yi, don abun ba nasa ba ne, ba zai iya baka ba. Shi ma ba abun da zai iya yi sai abun da aka ba shi izini. Saboda haka duk wanda zai ɗaga hannu ya ne roƙi wani ya cece shi, to ya daidaita wannan da Allah, saboda Allah ya ce ceton nawa ne ba na kowa ba ne. Shi yasa masu yin wasu irin addu'o'i a maulidi suna cewa ash-shafa'ata ash-shafa'ata ya rasulullah, wai suna neman ceto wajen manzo Allah sama, to shirka suke yi. Suna cewa almadada almadada ya rasulullah, wai manzo sama ya ƙara musu arziki, ya ƙara musu arziki, ya ƙara musu lafiya, to wannan shirka suke yi. Alghawtha alghawtha, ya taimake su, duk wannan aikin Allah ne. Allah ta'ala shi zai tsamo da kai daga bala'i, shine zai azurta ka, kuma shine mai ba da cetonka, domin ceton na Allah ne. Shi yasa Allah ya yanke hukunci ce qul lillahi shafa'atu jami'an, gaba ɗaya ceto na Allah ne, ba wanda ya mallaki ceto sai Allah. Sai dai in Allah yana so zai ba wani izini ya cece ka in ya yarda da kai. To mutumin da yake shirka, yake ainihin bautan gumaka, ta ya Allah zai yarda da shi ya cece shi, ya ba da cetonsa? Bai zai yarda da shi ba. To amma ceto gaskiya ne, manzo Allah sama zai yi ceto, mala'iku da su yi ceto, mumine bayin Allah na gari su ma za su yi ceto, sannan a ƙarshe Allah ta'ala zai yi, kamar yadda ya tabbata hadisi ingantacce, shafa'atil mala'ikatu wa shafa'a annabiyuna wa shafa'a almu'minuna wa lan yabqa illa arhamur rahimin. Mala'iku sun gama cetonsu, annabawa sun yi, mumine ma sun yi, yanzu babu wanda ya rage sai mafi tausayin masu tausayi, shine Ubangiji ta'ala. Sai Allah ta'ala ya dinga kamfatowa yana ɗebowa daga wutan jahannama yana fitarwa, matuƙar akwai imani. Za a ceci mutum ko da imaninsa kaman ƙwayan zarra ne, kai ko imaninsa bai kai ƙwayan zarra ba, imaninsa bai kai ƙwayan komayya ba, in dai yana da imani Allah ta'ala zai ba da cetonsa. Har ma a ƙarshen hadisin ya ce fa yakhruju minan nari man lam ya'mal khairan qatu, wanda bai taɓa aikin alheri ba ma zai fita daga wutan jahannama in dai yana da imani, ko bai taɓa wani aiki na lada ba, a ƙarshe zai fita. To wannan gaskiya ne. Manzo suna cewa as'adun nasi bi shafa'ati yawm al-qiyama man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bi dhalika wajha Allah. Wanda yafi kowa cancantan ceto na ranar alkiyama shine wanda ya faɗi la ilaha illa Allah yana neman yardan Allah da faɗan hakan ne. Idan imanin kai kyau to ka cancanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece ka. So da haka manzon sama shine shugaban masu ceto, shine mai shafa'atul kubra, ceton farfajiyan alkiyama. Yana cewa li kulli nabiyyin da'watun mustajabatun wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm alqiyama fa hiya na'ilatun insha Allah man mata min ummati la yushriku billahi shay'a. Yace ceto na gaskiya ne, Yace dukkan annabawa kowa yana da addu'an da aka bashi wanda in yayi ta za a amsa masa. Fata'ajjala kullu nabiyyin bi da'wati, kowane annabi ya gaggawa yayi tun a nan duniya. Yace ni kuma na ɓoye addu'an tawa sai na je lahira zan roƙi Allah ya ceci al'ummata, dan na ajiye ta don ta zama ceto ga al'ummata. Kuma ya ce wannan ceton duk wanda bai yi shirka ba sai ceton ya same shi. To kaga ceto gaskiya ne. To amma wa yake ba da izinin ai ceton? Shine Allah. Wa ake cewa a ceton? Wanda Allah ya yarda da shi. To sai ka nemi yardan Allah subhanahu wataala, ka nemi ceton wajen Allah. Manzo su ma zai yi ceto, sauran annabawa da su yi, mala'iku ma da su yi, suna tare da mu ai, sun san duk ayyukan da muke yi, har addu'a suna mana a sallah. Kana saman farko mala'ika na maka addu'a, ka sallame kana zikirinka mala'ika yana maka addu'a, ya san da zamanka. Zai nemi a bashi ceton ka ranar alkiyama, a bani ceton wani dan wani. Sannan muminai su ma da su yi, akwai wanda darajansa ta kai yayi ceto a cikin muminan da kake tare da su. Wani sai ya cece ka, sai ya tina ka, sai nemi ceton ka. Inda ka cancanci tafiya wuta, a karkata da kai a tafi da kai aljanna, ko kana wutan ya fito da kai. Don Ubangiji manzo Allah sama ya ce mumine suna yin ceto. To amma duka sai Allah ta'ala ba su izini. Shine Imamu Shafi yake cewa uhibbu salihina wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a wa akrahu man tijaratuhu al-ma'asi wa in kunna sawa'an fil bida'a. Yace ina son mutanen kirki, ba wai don ni mutumin kirki ba ne, don in samu ceton mutanen kirki. Ba na son masu sabon Allah, duk da cewa sana'ar mu iri ɗaya ne, ni ma ina sabawa Allah ta'ala. Wannan tawazu'u ne yake kankan da kai. To kuma Imam Ahmad ya bashi amsa, ya ce tuhibbu salihina wa anta minhum wa minkum sawfa yalqawna shafa'a wa takrahu man tijaratuhu al-ma'asi wa qaqa Allahu min sharri al-bida'a. Yace kana son mutanen kirki kuma kana daga cikin su, Imam Shafi'i, kuma mutanen kirki za su samu ceton ku. Kaga sai bayan Allah na gari suna ceto. Yace kana kin sabon Allah, ya ce to Allah ya kare ka da sabon Allah. To saboda haka ceto yana nan, amma fa ba irin yadda mutane suke tamani ba. Wasu suna tamanin ceton shi wanda zai cece kan a wurinsa ne ceton yake, kuma zaka roƙa ya baka. In ka yaka kayo Allah shirka, ka rusa ceton ma gaba ɗaya. Don wanda baya shirka ne a manzo sama ya ce za a cece shi. Saboda haka sai ka nema a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kai abin da Allah ta'ala zai yarda da kai. In ya yarda da kai sai ba da ceton naka. Sa Ubangiji ta'ala ya ce lahu mulku samawati wal ard, duk abin da ke samai da ƙasai dama nasa ne gaba ɗaya, shi yake mallakan sai yake sarrafa shi yanda yake so, kuma shi ya halicce su. Summa ilaihi turja'un, sannan zuwa gare shi za ku koma ya muku hisabi, ya saka wa kowa da gwargwadon ayyukansa, yayi hukunci a tsakaninku. Sai Allah ta'ala ya ce wa idza zukira Allah.
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Ubangiji ta'ala ce wa idza zukira Allah wahdahu, idan aka ambaci Allah shi kadai, aka ce ku ce la ilaha illallah, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, zukatan waɗanda ba sa yin imani da ranar lahira sai su ji kyaman abu, wato kyama yanda zai bayyana a fiska, sai zuciyarsu ta wani bugawa haka, ba sa son abu, shine ishmi izazi, sai su yi girman kai ba za su karɓa ba, su ba su yadda da la ilaha illallah ba. Amma wa idza zukira allazina min dunihi, in an ambaci wani abun bauta ba Allah ba kaman gumakansu, izahun yastabshirun, sai kaga suna ta murna an ambaci gumakansu. To Ubangiji ta'ala yana nuna mana bambancin masu imani da wanda ba su da imani. Shi mai imani in ka ambaci Allah to murna zai dinga yi, ka ambaci masoyinsa zai ga girman Allah a zuciyarsa, zai ga kurjinin Allah subhanahu wataala. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. To da haka zukatan sai su tsorita su dinga ganin girman Allah da darajar Allah, sai kaga fara a jikin mutum in kana ambaton Allah. Saboda me? Saboda an ambaci wanda yake so, an ambaci wanda yake so. Amma in mutum baya son Allah, an ambaci Allah ma haushi zai ji, bai zai damu ma. Misali kamar yanzu a ambaci wani masoyinka ne, sai ka ji kana jin daɗi ana ambatonsa ana yabonsa. Idan an ambaci maƙiyinka sai ka ji ba daɗi a zuciya, ana faɗan sunansa za ka ji ba daɗi. To kaga sai in kana son abu da zarar an ambace shi zaka ji wani iri. Ana ambaton budurwanka sai ka ji kana ɗan murmushi, baka san ma lokacin da kake murmushi ba in dai kana son ta. To kaga soyayya ne ya jawo wannan.
To haka ne in dai kana son Allah ta'ala, an ambace shi to za a gane a fiskanka. To amma wanda bai imani da ranar alkiyama ba, ko an ambace Allah shi baya so ma, baya so. Sai kaga zuciyarsa wato ba ta da fara'a, ya ɓata rai. Don shi Hausawa sun ce wai labarin zuci a tambayi fiska. In ka ɓata rai to abin daga zuciyanka ne ya fito. Idan aka ambaci Allah, idan zuciyanka ba ta son abin, to a fiskanka ma sai a gane. In kuma akwai daɗi a zuciyanka, ka ji daɗi, to a fiskanka ma za a iya ganewa yanda yanayin fiskanka take. To haka kafirai suke, sai su yi girman kai. A cikin suratul Saffat Ubangiji ta ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Idan aka ce musu la ilaha illa Allah, sai su kama girman kai, ba sa so, zuciyarsu ransu ya ɓaci. Don me yasa za a faɗi wannan? Sai su dinga cewa yanzu za mu bar abubuwan bautanmu saboda wannan mawaƙi mai taɓin kai. Wai suna nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga maƙiya Allah kenan, maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma idan aka ambaci gumakansu waɗanda suke bautawa, to za ka ga nan kan fa idahum yastabshirun, za su dinga murna suna fara. An ambaci wanda suke so, an ambaci wanda suke so. So wannan soyayya haka take. Idan an ambaci wanda kake so, ko a siyasa ne, idan kana son wani kana mutuwan son sa, da an ambace shi sai ka ji fara'a ta mamaye ka, sai an gane a fiskanka. Idan kuma baka son sa, adawa kake da shi, ana ambaton sa za a gane a fiskanka baka so, abin zai bayyana, kila ka furta wata kalma ma. To shi yasa idan an ambaci gumakansu za su yi farin ciki saboda shine nasu. In an ambaci Allah kuma su ɗaure fiska. To wannan lamarin ya zo ya shiga cikin musulmi ta inda ba sa tamani, bidiyoyi. Maimakon a nuna maka girman Ubangiji subhanahu wataala, sai a nuna maka girman wani, girman wani wali ko wani shehi. Da za a ambaci Allah ba za ka ji tsikan jikinka ya tashi ba, za ka ji komai a jikinka ba. Amma ana ambaton wannan waliyin ko shehin sai ka ji wani abu a ranka na farin ciki da daɗi, har ma ka iya furtawa ma, ka furta wani abu haka wanda yake nuna farin cikinka. Ta kaga wannan an nuna maka girman wannan din ne sama da girman Allah subhanahu wataala. Amma da an nuna maka girman Allah, duk farin cikin da zaka yi don son sa da kake bai zai kai rabin rabin farin cikin da zaka yi an ambaci Allah subhanahu wataala. Idan an taba Allah baka damuwa, idan an taba manzala sa sama baka damuwa, amma idan aka taba shehinka sai inda ƙarfin ka ya kare. To yanzu kana son shehinka ko waliyinka fiye da Allah, don shi aka nuna maka girman sa, an nuna maka girman sa, ka ɗauke shi shine abun bautanka. To kaga ya kamata mutum ya gane wannan. Shi yasa cusa mutane girman Allah a zukatansu ba abun da ya fi shi muhimmanci. Sannan sai nuna mutane girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana son Allah, kana son manzon Allah, ba za ka saba musu ba. Law kana hubbuka sadiqan la atatahu innal muhibba liman yuhibbu mudiu. Idan son ka na gaskiya ne, za ka yi masa da'a, za ka yi wa Allah da'a, za ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Saboda in kana son mutum ma, ko mutum kake so, ba za ka so abin da zai saba masa ba. Saboda haka suna farin ciki da gumakansu, ba sa farin ciki da ambaton Allah subhanahu wataala. Shi yasa zukatan suna karɓan sharri ne, ba alkhairi suke karɓa ba. Idan ka cika son wani daban a zuciyanka, ba son Allah da manzon Allah, to sharri ne kawai zuciyan za ta karɓa, ba za ta karɓi alkhairi ba. Amma in son Allah ya cika zuciyanka, to a buɗe take, alkhairi take karɓa duk inda ta same shi. Allah ya sauwaƙe. Sai Allah ta'ala ya ce qul illahumma fatiras samawati.
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
Ubangiji ta'ala ya ce qul illahumma, qul ka faɗa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ya Allah, fatiras samawati wal ardi, wanda ya ƙirƙiri halittan sammai wal ardi da ƙasai. Wato ba wani ne yayi irin su ya kufa ba, ba kamar yadda kamfanoni suke ba, in kamfani ɗaya abu wani sai ya kofi irin wannan, ko da bai zama 100% ba. To Ubangiji ta shi ya ƙirƙiri sammai, ba wani bai taɓa yin sama ba ya gani. Shi ya ƙirƙiri halittan ƙasai, wani bai taɓa yin ƙasai ya gani ba. Shine ma'anan fatir. Alimal gaibi, masanin gaibu, wa shahadati da sarari. Gaibu shine abin da yake fake. To Allah ta'ala ya san abin da yake ɓoye.
Sannan kuma ya san abin da ke sarari, ba abin da yake buya masa. Qad ahada bi kulli shay'in ilma, ya kewaye kowane abu da ilimi, ba abin da bai sani ba. Anta takumu baina ibadika, ya Allah kai ne kake hukunci a tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suke saɓani a cikin sa. Ƙarishin shine Allah ka datar da ni in zama ina kan gaskiya cikin abin da zaka yi hukunci a kansa. Wato nan addu'a ne ake gaya manzo da sama yayi. Akwai saɓani tsakanin musulmi da kafirai. Su kafirai sun ce a haɗa bautan Allah da bautan wani ko gumaka ko wani abu. Musulmi ko suka ce Allah ta'ala shi kaɗai ne abun bauta. To Allah zai yi wannan hukuncin ranar alƙiyama. To ka roƙi Allah ta'ala ya zama kana ɓangaren musulmi, kana ɓangaren masu imani da Allah shi kaɗai, ɓangaren gaskiyan kenan lokacin da za a yi wannan hukunci. Hadisi ya tabbata cikin Sahihi Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin addu'a, yana cewa a lokacin Aisha ne aka tambaye ta, manzon sama da me yake buɗe sallan dare? Sai ta ce ga abin da yake buɗewa da shi: Allahumma rabba Jibril wa Mika'ila wa Israfila, فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Wannan ita ce addu'an da yake buɗe ƙiyamun lailinsa da ita. Fassaran addu'an shine: ya Allah, Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil, ya Ubangiji mahaliccin Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu, duka wannan manya-manyan mala'iku ne. Jibrilu mala'ika mai kawo wahayi wa annabawa, Mika'ilu mala'ika mai kula da ruwan sama da tsirrai da arziki, Israfilu mala'ika mai busa ƙaho idan alkiyama ta zo tashi. Yace ya Allah mahaliccin waɗannan wanda yake mallake da su, sannan fatirar samawati wal ardi, ya wanda ya ƙagi halittar samai da ƙasai, alimal ghaibi wash shahada, ya masanin gaibu da abun da yake sarari. Yace kai ne kake hukunci a tsakanin bayinka cikin abun da suke saɓani a cikin sa. Ihdini lima ikhtalafa fi min alhaq, ya Allah cikin abun da aka yi sabanin ka shiryar da ni in gano inda gaskiyan take, in gane inda gaskiyan take. Innaka tahdi man tasha ila siratin mustaqim, ya Allah kana shiryar da wanda kaga dama zuwa ga tafarki madaidaici. Kaga wannan addu'a muhimmiya ce ai. Duk yanda mutane suka bata suka yi saɓani, idan Allah ya amsa maka addu'an nan kai zaka zama kana kan gaskiya, kana kan daidai. Kamar Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Ya Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon nisantanta. In Allah ya amsa maka sai zama kullum akan gaskiya kake, akan shirya kake. To wannan shine ma'anan wannan ayan. Manzala sama kullum da daddare sai yayi wannan addu'an, kullum da daddare, domin Allah ya tabbatar da shi akan shirya. To kai da ni mu muka fi cancanta mu yi wannan addu'a ne. Ubangiji ta'ala ya ce walau anna lil ladina zalamu.
ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
Ubangiji ta'ala ce walau anna lillazina zalamu ma fil ardi jami'an, da a ce waɗanda suka zalunci kawunan su kafurai za a mallaka musu ma fil ardi jami'an, duk arzikin da ke bayan ƙasa, gwalagwalai da kowane irin arziki na bayan ƙasa a ce nasu ne, wa mislahu ma'ahu, da misalinsa tare da shi. Wato arzikin duniyan nan gaba ɗaya a ninka ta biyu sai a bawa kafuri ranar alkiyama, a bawa kafurai lafta bihi, da sun fanshi kansu da shi. Wato da za su ce za mu ba da duk abin da muka mallaka nan don kar mu shiga wutar jahannama, za su faɗi haka, amma fa ba za a karɓa ba, ba za a karɓa ba. Lafta bihi, da za su fanshi kansu min su'il azabi, daga mummunan azaban da suka shiga ciki, yawmal qiyamati, ranar alqiyama. Wa badalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Me yasa za su yi haka? Wa badalahum, ya bayyana musu, min Allahi, daga Allah na azaba, ma lam yakun yahtasibun, abunda ba sa taba tamanin sa, bai ma ɗarsu a ransu ba irin wannan azaban za a musu, bai ɗarsu a ransu ba kwata-kwata. Sai aka je aka dumbula su cikin azaban, aka dulmuyar da su a cikinta. To anan ne fa za su nemi yadda za su fanshi kansu, kuma babu dama.
Lokacin ya riga ƙure kawai. A nan duniya dai an nemi a kai abin da bai kai wannan ma, ka yi imani, ka gyara halayenka, shikenan. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ta'ala zai gaya wanda ya fi kowa sauƙin azaba a wutar jahannama, kafirin da ya fi kowa sauƙin azaba a wutar jahannama. Sai Allah ta'ala sai ya ce masa, ni kam da a ce duk abin da ke bayan ƙasan nan gaba ɗaya na arziki zai zama naka, yanzu za ka yadda ka bayar saboda ka kuɓuta daga wannan azaban, a fitar da kai daga wannan azaban? Sai ya ce na'am. Ya ce wallahi da duk duniyan nan gaba ɗaya za a mai da ita arziki zinari, da zai iya bayarwa, nasa ne zai iya bayarwa don ya fanshi kansa daga azabar Allah. Sai Allah ta'ala ya ce na nemi abin da bai kai wannan ba a wurinka, ka mini shi a duniya ka ƙi, ka ce la ilaha illallah, ba an bauta da gaskiya sai Allah, kar ka yi wa Allah shirka, amma fa abaita illa shirka, sai ka ƙi ka yadda sai shirka za ka yi, saboda haka za ka dawwama a cikin wuta, ba ranar fita har abada, har abada. To yanzu mutumin da Allah ya masa arziki, wasu arzikin yake ruɗinsa, yana mantawa da Allah, yana mantawa da addininsa, wannan yayi asaran duniya da lahira. Duk arzikin da kake da shi, idan baka bauta Allah ba, in ka je lahira zaka ƙone, za a ƙona ka. Kuma arzikin naka bai isa cece ka ba, don yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Da dukiya da abun nan da 'ya'ya ba za su taba amfanan ka ba ranar kiyama, sai ka zo da zuciya kubucecciya, sai ka zo da tauhidi tacece wanda babu shirka a ciki, nan ne zaka samu kuɓuta daga azabar Allah. Amma alfahari da dukiya, alfahari da 'ya'ya, wannan duk kafirai sun yi shi. Wa qalu nanu aktharu amwalan wa auladan wa ma nanu bimu'azzabin. Suka ce mun fi kowa yawan 'ya'ya, mun fi kowa yawan dukiya. Suka ce ba za a azabtar da su ba ranar alkiyama. Wasu sai suka rudu da wannan, tunda Allah ya azurta su ya ba su tsaya, sai suka ce ai Allah yana son mu ne, shi yasa a duniya ma fifita mu akan wasu, ya ba mu ƴaƴa da arziki, to a lahiran ma mu ƴan gatan Allah ne. Sai suka rudu da wannan, ba san talala Allah ta'ala yake musu ba. Allah ta'ala duniya ba komai ba ne a wajensa, shi yasa zai iya ba wa maƙiyinsa, zai iya ba maƙiyinsa ita. Lahira ita ce wani abu. To kai ka bauta Allah shi kadai, kar ka masa shirka, shikenan ka kuɓuta daga wutar jahannama. Amma ka ki kace sai shirka, da duk duniyar nan za ta zama arzikin ka, Allah ta'ala bai zai karɓa ba, ba za a ainihin fanshe ka da wannan ma. Saboda haka lahira ma ba ni magana ka ba da kuɗi a fanshe ka, ai imanin ka kawai shine zai tseratar da kai. In baka da shi kawai shikenan ka tashi daga aiki kawai. Allah ya sauke. Bangije ta'ala ya ce azaba ne ta bayyana musu wanda ba sa zatonta. Duk abin da ake faɗa na azabar lahiran nan, idan mutum ya je kuma zai tadda abin da ya fi wannan, fiye da abin da yake tamani ne. So mu ji tsoron Allah, mu gyara halayenmu. Sai Allah ta'ala ce wa badalahum sayyi'ati ma
وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Ubangiji ta'ala ce wa badalahum sayyi'atu ma kasabu, sayyi'atu ma kasabu, munanan ayyukan da suka tsururuta suka aikata a nan duniya shine ya bayyana musu a lahira. Sakamakon aikin ne. Duk wanda kaga ya shiga wahala a lahira, to sakamakon aikin da ya ne mummuna a nan duniya. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Abin da suka kasance suna izgilanci da shi, to shine ya saukar musu a lahira. Azaban nan dai da a nan duniya suke ta izgilanci, suna cewa to su sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba. Ana cewa azaba azaba, suna cewa wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. To wannan alƙawarin azaban nan yaushe zai zo ne azaban inda gaske kuke yi? Wasu ba su yadda ba, yaushe azaban za ta zo? Kaga izgilancin kenan. To kai kawo azaban man da kake faɗa, ina azaban take? Sai ya kama dariya yana izgilanci wa annabawan Allah, ina azaban take? Har suka ce wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab. Suka ce ya Allah ka ba mu muriban mu na azaba na lahiran, ka kawo mana shi a nan duniya kafin lahira din. Wai azaban da Allah ya tana musu a lahiran, to ya kawo musu ita a nan duniya mana, su suna son ta yanzu yanzu. Kaga izgilancin kenan. Sannan suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. Suka ce ya Allah, idan wannan abin da annabawan nan suke faɗa shine gaskiya a wajenka, kamar na ruwan duwatsu daga sama, Ko kuma ka kawo mana azaba mai raɗaɗi, kamar a musu ruwan wuta kenan, aka suke faɗa. Duk wannan izgilancin sun yi shi, kuma a lokacin ba a saukar da ruwan duwatsun ba, ba a saukar da ruwan wutan ba, an ƙyale su. Amma akwai ranar ƙin dillanci, shine me? Shine alƙiyama. Wala sawfa ta'lamun, za ku sani a hankali a hankali dai za a je yau da gobe. To yanzu duk waɗannan mutane da suka yi magana nan ina suke ne? Babu fa su, sun zama tarihi, sun tafi. Kuma tarihin ma Allah ya jisar da tarihin nasu ma, ba kamar tarihin mutanen kirki kowa ya sani ba. Duk sun gama shekiyancin su, Allah ya kama su, suna nan suna ɗanɗana kuɗansu, suna nan suna shan wahala. Azaban da suke gaggawan da ta zo ɗin, ta zo ɗin, to ta zo ɗin, ai jinkirin bai zai hana ta zuwa ba. Ai Allah azza wa jalla yumhil wala yuhmil. Allah yana jinkiri ne, ba yana watsi ba da abu ba, a'a, zai jinkirta maka din ka gama, ita tara maka, sannan a ƙarshe a zo a ɗanɗana maka kuɗanka. Saboda haka izgilanci wa addinin Allah da izgilanci wa annabawa da izgilanci wa dokokin Allah ta'ala, duk wannan bai sa yanzu yanzu Allah ya kama ka ba, a'a, zai jinkirta maka ka gama. Akwai ranar ƙin dillanci, akwai ran da ido zai rena fata, ran da zaka shiga hannu. Baka ko a duniya mutum ta ta'addanci ta ta'addanci, sai can daga ba sai ya shiga hannu, sai ido rena fata. To ballantana Allah ta'ala sarkin haƙuri, ai Ubangiji ta'ala zai ƙyale ka sai daga baya kama ka. Sai Allah ta'ala ce fa iza massal insana dhurrun.
فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ubangiji ta ce fa iza massal insana dhurrun, idan wani ciwo ya samu mutum ɗan adam, nan ana gaya mana halin ɗan adam, galibin ɗan adam a haka yake. Idan ciwo ya same shi ko ta cuta ko ta asara ko masifa, da'ana, Allah ce sai dinga roƙonmu, yana ta addu'a a yaye masa, yana ta addu'a. Za ga ya dawo zuwa ga Allah ta'ala. In da ba qiyamul layli ma zai dawo kamai, in ba istighfari ma zai dawo, zai koma addu'a. Talauci ya buge shi mai tsanani, zai koma zuwa ga Allah ta'ala. To wannan duk ba matsala ba ne, daidai ne abin da yake din. Amma matsalan inda take, thumma idza khawwalnahu ni'matan, idan muka bashi wata ni'ima kuma ya ga yana cikin wadata da sarauta da ni'imomi na duniya, minna daga gare mu muka bashi ni'iman, kala sai ce innama utituhu ala ilmin, sai ce wannan ai Allah ya san cancanta na ne shi yasa ya bani. Nan kan bai zai tawazu ya koma zuwa ga Allah ta'ala ba, Allah ya san na cancanta ne. Sai kama jin haushin miskinai talakawa, sai ga kamar wani laifi ma suke wa Allah da bai azurta su ba, ina jin haushin su kawai. Sai mawadata yan uwansa yake hudda da su, wai shi ya cancanta ne, ya cancanta. Ta kaga wannan shine halin dan adam. Ya manta da maganan addu'a fa, maimakon zai gode wa Allah ta'ala ya ce alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'mati tatimmu salihat. A ba zai gode wa Allah wannan sai mumini. Shi mumini shi ya hada guda biyu, ajaban li amri almu'min inna amrahu kulluhu khairun wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lahu wa in asabathu dharra'u sabara fa kana khairan lahu. Mamaki al'amarin mumini, duk al'amarinsa alkhairi ne, babu wanda yake samun wannan sai mumini. Idan alkhairi ya same shi gode wa Allah, in sharri ne yayi haƙuri, duk kuma sai ya zama masa alkhairi. Amma mutum ba mai imani ba ne, ko musulmi ne idan fasiki ne bai da tsoron Allah, to sai ba lokacin wahala ne yake tare da Allah. In Allah ya masa ni'ima sai dai girman kai, za ga yana jiji da kai. Fa amal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Dan adam Allah ta'ala ya jarrabe shi, ya bashi ni'ima, ya daraja shi, sai ya dinga alfahari da wannan. Ha ba mu Allah mana komai ai, amma kaga wayannan shirme kawai. Ha ba ana sai ya dinga ganin kaman Allah ne ya fifita shi akan sauran mutane ne, kawai ya dinga alfahari da wannan. Wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Idan Allah ta'ala ya jarrabe shi, ya kuntata masa arzikinsa, kuma Allah ya jarrabe shi da talauci, sai dinga cewa shi ka Allah ya wulaƙanta shi, Allah ba son sa. Shi Allah ba son sa, ya dinga kai karan Allah. Wannan shine halin dan adam fa. Maimakon lokacin da aka wadata ka ka gode wa Allah, ka yi tawazu, ka kankan da kai. Idan an jarabe ka da talauci kuma ka yi haƙuri ka koma ga Allah. A kowanne akwai kalman da zai faɗa. Can ya yi girman kai, nan kuma ya ce Allah ya walakanta shi. To shine nan Ubangiji ta Allah ke ba mu labari. Sai dinga cewa to ai shi ya cancanta ne, ya cancanci wannan ne, shi yasa Allah ta'ala wato ya bashi wannan arziki ne. Ubangiji ta'ala ce bal ba haka ba, hiya fitinatun, ai arzikin fitina ne, ma'ana jarrabawa ne. Allah yana jarrabanka, yana jarrabanka ne yaga zaka gode masa idan ni'ima ya maka, ko zaka yi haƙuri idan ya jarrabe ka da masifa. Walakinna aktsarahum la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba su sani ba. Wasu ba su ɗauka dukiya fitina ba ne, ba su ɗauka shugabanci fitina ba ne. Amma Allah ta'ala ya faɗa, innama amwalukum wa auladukum fitinatun, da dukiya da 'ya'ya fitina ne, fitina ne. An tambayi wani aka ce kaifa asbata, ya kawai gari? Yace asbatu uhibbul fitina wa akrahu alhaq wa li fil ardi ma laysa lillahi fis sama. Ya kawai gari? Yace wallahi na waye gari ina son fitina kuma ina kin gaskiya, kuma na mallaki abinda a nan ƙasa abinda Allah bai mallaka a sama ba. Aka ce subhanallahi. Sai ce ku tsaya ne bayani, akwai bayani. Ya waye gari yana son fitina, yana son dukiya, yana son kuɗi. Kuɗi fitina ne. Ya waye gari yana ƙin gaskiya, wato yana ƙin mutuwa. Mutuwa gaskiya ne. Waja'a sakratul mauti bil haqq zalika ma kunta minhu tahid. Yace ina da na mallaki abinda a nan ƙasa abinda Allah bai mallaka a sama ba shine da. Allah bai da da, lam yalid wa lam yulad. To kaga dukiya fitina ce. To amma da yawa kuma akwai wanda ba son wannan fitina? In za a yi ƙuri'a a nan masallaci, akwai wanda zai iya ɗaga hannu ya ce ba son dukiya? Na zai wuya, sai dai munafuki wanda zai faɗa da baki amma a zuciyarsa kuma yana so, ko ba haka ba ne? Ko kuma mahaukaci wanda bai san amfanin dukiyan ba. To kaga kowa yana son fitina kenan. To amma in ka ɗauke ta fitinan fa, to za ka ci nasara. Eh, ka ɗauke ta fitinan kawai, cewa fitina ce, jarrabawa ne, to za ka dinga kaffa kaffa, ba za ka miƙe ƙafa kawai ka je ka shagala ka halaka ba, ba za ta halaka ka ba, za ka bi dokokin Allah a kanta. Sau da haka fitina ne, sai dai mafi yawan mutane ba su sani ba ne, sun ɗauka an ba su dukiyar nan sun gama hayewa kawai shikenan. Ka je kai tashar holiyanka kanka an kara ka ji ka a lahira kawai mala'iku suna dukanka. Saboda me? Saboda baka bi abin da Allah ta'ala ya ce ka bi ba, baka bi dokokin Allah a cikin dukiyarka ba. Ubangiji ta'ala ya ce fitina ne, sai dai mafi yawan mutane ba su sani ba. Kenan ba abun alfahari ba ne, sai ka tausaya wa kanka. To shi yana cewa an bashi a bisa ilimi, a bisa me? A bisa cancanta. To kaga cewa Allah ya maka arziki ka ɗauka cewa ba jaraba ba ne, cancanta ne. To wannan fa ya halakar da mutane da yawa, ya halakar da mutane da yawa. Akwai kissan kuturu da mai kora da makaho, shahararren kissa. Kowannen su Allah ya jarrabe shi ne, bai da lafiya, wannan makaho ne, wannan kuturu, wannan mai kora. Kowa aka tambaye shi me yake damunsa, mala'ika ne aka turo ya tambaye shi. Makaho ya ce ido, aka ba shi dukiya, me kake so? Ko da yake an fara da kuturun tukun, bari mu fara da masu fitinan. Shi kuturu, me kake so? Hannuna ya zama lafiyayye, a ƙazantan nan da ke jikina a cire ta, mutane su daina kyamana. Me kake so na kuɗi? Ya ce raƙuma. Me kora fa? Shine wani ciwo da yake fitowa akan mutum yana ɗiwa. Me kake so? Yace wallahi tafiyar min da wannan koran, gashi na fito mai kyau, a daina kyamata. Aka mar addu'a ya samu haka. Me kake so na dukiya? Yace shanu, aka bashi. Makaho, me kake so? Ido na ya buɗu garau in dinga ganin komai. To dukiya fa me kake so? Yace abin nan awaki, tumaki kawai shi. Duk aka musu addu'a suka warke, aka ba su kuma kowa sun da arziki. To amma da mala'ikan nan ya dawo a suran kuturu, ya zo wajen kuturun nan ya ce ni matafiyi ne, miskini ne, ba ni da guzuri ya yanke mini, don Allah ka taimake ni abin da zan samu in je gida. Sai ya ce a kai, mu abubuwa sun mana yawa, nauyi ya mana yawa, alhuququ kasiratun. A siffan kuturun ya zo masa yadda yake da. Sai ce ni kan da ba kai ne kuturun nan ba, Allah ya baka lafiya ya baka arziki kana miskini. Sai ce ba ni ba ne, ba ni ba ne. Yace wani ni na gaji dukiyar nan ne kabiran an kabirin, tun iyaye da kakanni na gaji wannan dukiyar.
Tun iyaye da kakanni. Sai ce to idan ƙarya kake, Allah ya mai da kai yanda kake da. Kawai shikenan ya koma kuturunsa da miskininsa da irin yanda yake da. Ya dawo mara lafiya inda yake, an halakar da dukiyan ta tafi. Saboda ya alfahari. Kai makaho abin nan mai kora, wani ya zo da su, mala'ikan ya zo da siffansa na mai koran. A miskini, don Allah ka taimake ni, ba ni da shi, guzuri na yanke, ka taimaka mini mana. Ya ce kai, alhuququ kathiratun, nauyi ya mana yawa. Kasan galibin masu kuɗi haka ne, duk wanda ka taɓa ce nauyi ya masa yawa. Sai ce ni kan ba kai ne mai koran nan ba miskini, Allah ya baka lafiya kuma aka warkar da kai ka abin nan aka maka arziki. Ya ce ba ni ba ne, ba ni ba ne, innama warisu hadha mala kabiran an kabirin. Yace ni na gaji wannan dukiyan tun iyaye da kakanni ne. Sai ce to idan ƙarya kake yi, Allah ya mai da kai yanda kake da. Sai Allah ya karɓi addu'an, ya dawo mai kora, ya dawo miskini. Duk wayannan Allah ya jarrabe su, ba su ci jarrabawa. Sun yi alfahari irin na jahiliya, irin na su Imrul Qaisi, wa kunna unasan qabla ghazwati Karmali warithna al-gina wal mala akbara akbara. Yace mu mun kasance mutane tun kafin yaƙin Karmali, mun gaji dukiya iyaye da kakanni. A jahiliya su suke alfahari da wannan. To shi ko malam makaho, bawan Allah, mutumin nan ya zo a suran makaho, ya ce ni miskini ne, guzuri ya yanke min, ka taimake ni da ɗan wani abu, ɗan wani abu wanda zan samu in je gida da shi. Sai ce kaga wannan dukiyar da kake gani gaba ɗaya, tumakin nan? Ya ce wallahi da ni makaho ne, ba da komai, Allah buɗe min ido na ya bani wannan dukiyan, ka ɗebi duk abin da kake so ka tafi da shi. Ya ce kuma wallahi in ka bar wata tinkiya wai saboda kana tausayi na, wallahi ni ba zan yi ba maka ba. Ka ɗebi duk abin da kake so ka kwasa kai tafiyan ka kawai, ba bani da shi, Allah ya bani. Sai mala'ika ya ce to Allah ya jarrabe ku ku uku, yan uwanka guda biyu sun faɗi, kai kuma ka ci jarrabawa. Shi kuma aka bar shi da idonsa da dukiyansa. Kaga alfahari, ka ce inna ma utitu an ilmin, dama ai Allah ya san na cancanta. Ha ba kai waye? Fir'auna ma an ba shi dukiya dai, Fir'auna ma ba talaka ba ne. Kaga in cancanta ne, Fir'auna mutuwa ma zai da yunwa. Manzon sama yana kwana baya cin abinci, yana kwana 3 ba ɗora tukunya a gidansa ba, yakan ɗaura dutse a cikinsa saboda talauci. To in cancanta ne haka za ta faru? Ta kaga wannan wahayin shaidan ne. To Ubangiji ta'ala ya jarrabe su, ba su ci jarraba. Duk mai irin wannan alfaharin kuma, wala na tabbatar maka bai zai kai labari ba. A garin nan, a cikin Jimetan na, wala akwai wanda aka bar labari irin wannan. Allah ya masa arziki, zo ta alfahari, yana ta alfahari, wallahi sai gashi yanzu bai da komai, bai da komai, sai ma shari'a, akai karansa nan, akai karansa nan. Amma da isa yake nuna mutane da alfahari cewa shi mai shi ne. Yanzu kuma yana ta kuka, don Allah a taimaka masa, ka taimaka kaiwa ne magana, don Allah ya yi haƙuri maganan bashin sannan ya yi haƙuri. Da kuma fa ina talakawan da kake wa izgilanci, ina suke? To duk mai irin wannan zai kai labari ne? Ba zai kai. In kuma Allah ya barka, to ta lala yake maka, je haɗa maka a lahira. Saka ba wani abun alfahari. Allah ya baka ne saboda falalansa, ba don cancantansa ba, ba don cancantanka ba. Sai Ubangiji ta ce kad qala allazina min qabli.
قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين.
Ubangiji ta'ala ce kad qala allazina min qablihim, kafuran da suka zo kafin wa'annan kafurai na zamanin manzala sa sama sun faɗi irin wannan kalma, sun ce ai sun cancanta ne Allah ya ba su arziki. Fama aghna anhum ma kanu yaksibun, abunda suka kasance suna tsururuta suna aikata na munanan ayyuka bai wadatar da su komai ba, shine Karuna kenan. Hakan in bai sa ya kare su daga azaban Allah ba. Fa asabahum sayyi'atu ma kasabu, munanan ayyukan da suka aikata sakamakon sai ya same su tun a nan duniya, Allah ta'ala ya halaka su. Wallazina zalamu min haula, wa'inda suka zalunci kansu suke sabawa Allah da kafirci daga cikin waɗannan wanda suke raye a yanzu, sayusibuhum sayyi'atu ma kasabu, su ma munanan sakamakon munanan ayyukan da suka yi a nan duniya sai ya same su, wa ma hum bimu'jizin, ba masu gagaran Allah ba ne.
Idan Ƙaruna Allah ya kama shi, ya kama Fir'auna, akwai wani kafuri kuma a wannan zamanin da zai ce ya gagari Allah? Babu. To abin da ya samu wa'ancan din zai samu wa'annan ma, ba dai alfahari ba ne. To a juri zuwa rafi. Wata ran mutum zai gane kuskurensa, zai gane kuskurensa. Ai Ƙaruna ba wanda yanzu zai arziki irin na Ƙaruna, babu shi. An riga an gama, an riga an gama. Ki kawai makullai na sito sito ɗinsa, raƙuma ake ɗorawa, garken raƙuma ake ɗora makullen, da ƙir da ƙir suke tafiya. Makullai kawai na sito sito na arzikinsa, ji Ubangiji subhanahu wataala. To saboda haka ya abin nan, waye ne zai arziki yanzu irin na Ƙaruna? Mutumin da ya arziki ya zama kaman basaraki, in yana tafiya dawakai gaba, dawakai baya, bayi, komi ado, duk abin da wani mai sarauta ake masa, mai mulki, to ana yi masa saboda arzikinsa. Yanzu wani mai kuɗi ne ake masa abin da ake wa mai mulki? Babu. To amma da aka bashi arzikin, shi ma sai ya alfahari. Allah ta'ala ya masa nasiha, ya ce wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi fil ardi fasada wala tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Ka nemi gidan lahira da abun da Allah ta'ala ya baka na arziki. Ka nemi gidan lahira, kar ka manta ribonka na duniya. Ka ci, ba a hana ka ba, ka ci, ka sha, ka yi sutura, ka hau abun hawa, ka yi gida mai kyau, ka yi aure kowace irin mata, ba a hana ka ba, ka ci ka sha, amma kar ka manta da lahiranka. Ka kyautata kamar yadda Allah ta'ala ya kyautata maka. Kar ka dinga barna a bayan ƙasa, banda sabon Allah da girman kai da baƙaƙen maganganu da nuna isa. Kar ka yi wannan. Allah ba son masu barna a bayan ƙasa. Ubangiji ta ya masa wannan nasihan. Annabi Musa ya isar masa da saƙon, ya ce ga abin da Allah ta'ala yake gaya maka, ka yi kaffa kaffa, ka nemi lahira da wannan dukiyan taka, kuma in ka nema da ka samu, banda barna, ka ci ka shayin da kake so, amma kar ka manta da lahiranka, ka kyautata wa mutane kamar yadda Allah ya kyautata maka. Annabi Musa da ya gama maganarsa, qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Yace a wannan dama Allah ya san na cancanta ne, shi yasa ya bani. A matsayina ne ya kai, ya ce matsayina ne ya kai a bani, shi yasa aka bani. Shikenan, wayonsa ne kenan, ya kai ne a bashi, ba falala ce ta Ubangiji ta alama. Allah ta'ala ya ƙyale shi, ya dinga abun da yake. Wataran ya zo ya ɗebi rundu jama'ansa, tawagansa kenan, kama a ce sarki ya yi hawan sarki, haka ya yi. Malam, dawakai ne duk an musu azon zinari, duk shimfiɗa na alhariri, ga sunan iya ganin idonka, ga bayi a kansu, ga fadawa, kowa an masa ado na a zo a gani. Yana tafiya gaba jama'a, baya jama'a, ana taka masa baya. Yana cikin wannan tafiyan Allah ta'ala ya ce wa ƙasa kama shi. Shikenan ƙasa sai ta burma da shi kawai. Fa kasamna wa bidarihi al-arda, fa kasamna bihi wa bidarihi al-arda. Muka kisfe ƙasan, muka nitsar da shi, da shi da gidajensa da dukiyansa gaba ɗaya. Ba abun da aka bari, ba abin da aka bari. Shikenan an gama da shi fa. Kuma yanzu haka in kana so zaka je ka gani, wurin ya zama kogi, wani dagulallen kogi, a wani gari da ake cewa Birka, a wata jiha da ake ce mata Fayyum, a ƙasar Masar, a Egypt. Ni na je na ga wannan ruwan, dagulallen ruwa inda aka halakar da Karuna da shi da jama'ansa. Anguwar gaba ɗaya da sito sito ɗinsan da duk abubuwa na arzikin nasa, yana tafiya takama, duk dukiyar ta nitse kawai. Shikenan ta tafi kuma ta zama tarihi. To kai ma baka wuce Allah ya kama ka ba, duk takamanka. Ai ba wayanka ne baka ba, wallahi in wayo ne wani ya fika. Ba dabaranka ba ne, ba wayonka ba ne, Allah ne ya kaddara maka, sai ka gode wa Allah a bisa ni'iman da ya maka. Kuma Ubangiji ta ya ce ba za ka gagare shi ba, su ma abun da ya same su masifan ba za su gagare Allah ba. Ubangiji ta ce awalam ya alamu.
أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Ubangiji ta ce awalam ya'lamu, ba su sani ba ne, anna Allah yabsutu rizqa liman yasha. Ai Allah shi yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, wato ya yalwata wanda ya ga dama ya zama mai kuɗi, wa ya qadiru, kuma shi yake kuntata arziki ga wanda ya ga dama ya kuntata masa, wato sai ya zama arzikin ɗan kaɗan. Kuma dukkanin wannan akwai hikima a ciki. Shi yasa Allah ta'ala ce inna fi zalika laayatin Wannan akwai ayoyi da alamu da suke nuna ƙuduran Allah liqaumin yu'minun, ga mutane masu imani. Duk wanda Allah ya talauta akwai hikiman da yasa Allah ya talauta shi, wanda Allah ya azurta shi akwai hikima. Wani ba don talaucin ba da zai zama kafuri, da zai zama mai barna a bayan ƙasa. Wani ba don arzikin ba da zai lalace ne zama mai barna a bayan ƙasa. Shi yasa a duniya za ka ga wasu arziki ne yake lalata su, wasu kuma talauci ne yake lalata su. To duk inda Allah ta'ala ya sa arzikinsa akwai hikima a ciki. Kuma ya zo a hadisi kudusi, inna min ibadi man la yuslihuhu illa al-ghina, wa inna min ibadi ma la yuslihu illa al-faqr. Daga cikin bayina akwai wanda ba abun da zai gyara shi sai wadata, inda zai talauce kafurcewa zai koya bai zama fasiki. Daga cikin bayina akwai wanda ba abun da yake gyara shi sai talauci, inda a ce za a bashi wadata shi kuma da a lokacin zai lalace. Kaga Allah ta'ala wallahu wasi'un alim ne, mai ba da falala ne, amma ya san inda ya cancanta ya ajiye falalansa. Idan Allah bai maka arziki ba sai ka kaddara watakila arzikin zai zama maka fitina ne, sai ka samu nutsuwa. In ya baka arziki ka kaddara kila da ya talauta ka zai zama maka fitina, sai ka gode wa Allah a bisa arzikin da ya baka. Allah ta'ala shine mai rabo, shine mai bayarwa, kuma yana bawa kowa da kowa. Inna Allah yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa la yu'ti al-imana illa liman yuhibbu. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so, amma baya ba da imani sai ga wanda yake so. To in an shimfiɗa maka, Allah ne ya ga dama. In ma an kuntata maka, shi ya ga dama. Baka san yaushe zaka talauce ba, baka san yaushe zaka yi arziki ba. Wala yadril ghaniyu wala yadril faqiru mata ghinahu wala yadril ghaniyu mata ya'idu. Shi fakiri bai san lokacin da zai arziki ba, talaka kuma bai san lokacin da zai samu wadata ba. Kwanan nan ina magana da wani, yace min ni wallahi na daina daga hankali na akan maganan kuɗi. Nace me yasa? Yace to ni waɗanda nake tare da su da suka yi kuɗi, kowanne bai isa ya gaya maka ya aka yi kuɗi ba, kan an kare kawai ya ji shi ya yi kuɗi. Yace to ni na daina daga hankali na kwata kwata. Galibin mutane haka ne, baka sani za ka rayu cikin kunci kunci shekaru, ran da Allah ya kawo arzikin kuma duk abin da ka taba sai ya zama arziki, komai sai ya zama arziki kawai. Abin da da ya gagare ka yanzu ya zama mai sauƙi a wajenka. To ka nema wajen Ubangiji subhanahu wataala. Amma arziki ba ma'auni ba ne da yake nuna cewa kafi kowa imani. Talauci ba ma'auni ba ne da yake nuna cewa kafi kowa kafurci. A'a, jarrabawa ce ta Ubangiji subhanahu wataala duka guda biyu. Ka gode wa Allah akan arzikin da Allah ya maka, kai haƙuri akan talaucin da Allah ya dora maka, ka gyara imaninka, ka ji tsoron Allah don ka je ka samu arzikin da baya karewa dindindin, ita ce aljanna. Allah ta'ala ya samu a cikin aljanna. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kafin malam ya bayani na rufe tafsirin, za mu karanta tambaya ɗaya sai kuma wasu 'yan takardu guda biyu. Wanda yake cewa malam, don Allah ya mana bayani, cikakken bayani akan ɗaga murya bayan liman.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Wa ba'du, assalamu alaikum. Wato jiyarwa kenan ko? To jiyarwa dai bai da asali. An jiyar sau ɗaya a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da bai da lafiya, muryarsa ba ta iya kai wa mamu, sai na Abubakar ya jiyar. To tun daga nan kuma ba a sake ba, kafin nan ma ba a yi ba. To wannan shi yake nuna idan akwai lalura muryar liman ba ta isa, wani zai iya ƙarawa. Amma in muryar liman tana isa to babu buƙatan wani ya isar. Shi yasa da aka samu sifiku, tunda akwai ma liman ana jin ƙira'ansa ma ballantana kabbaransa, to ba buƙatan wani ya ƙarisa. To sai malamai suka yi saɓani, shi ladan, ko da yake ba lalle ladan ya zama shine mai jiyarwa ba, shi mai jiyarwa mai ɗaga muryan, shin sallansa ta inganta ko bata inganta ba? A mazhaban Malikiya akwai wanda suka ce bai da sallah ma in ya jiyar din, kwata kwata bai da sallah. Wasu malamai suka ce a yana da ita. So zancen da yafi inganci yana da sallah, shine mai askar yake cewa was sahihu sihhatu salatil musmi. Zancen da yafi inganci mai jiyar wannan sallansa ta yi, duk da cewa wasu malamai sun ce bata yi ba. To kaga sai rashin jiyarwan shine yafi, amma akwai bukatan jiyarwan sai a jiyar. Na'am.
Malam, sai masu neman addu'o'i. Daga ciki akwai wani bawan Allah da ake ce masa Malam Ibrahim Yobe. Ya ce aka ce malam tun da ka buɗe tafsirin nan 2006 da shi ake tafsirin nan bai taɓa fashi ba. To dab zuwa azumin nan Allah ya masa rusuwa, ce suna neman malam sanya shi addu'a Allah ya gafarta masa ya kuma kyautata mana muna mu ƙarshen, da kuma sauran masu neman addu'o'i, masu neman aure da aurarwa, da masu neman jari, da kuma wanda suke neman gafara a wajen Allah, duk malam zai sa su a cikin addu'a.
Da fatan Allah ya biya dukkan bukatunsu.
To Allah ya biya musu bukatunsu gaba ɗaya. Wannan bawan Allah da ya rasu, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. To kamar yadda muka yi bayani, wannan shine majalisi na ƙarshe na wannan shekara ta 1443 hijiriya, wato 2022 miladiya. Kuma za mu rufe insha Allah sai baɗi kuma in Allah ya kai mu sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Wannan tafsirin bana shekara na 17 kenan muna yin sa. Wani tun ba haife shi ba ma har yana fara zuwa yanzu tafsiri. Shekara 17 muna yi. To kuma alhamdulillah tun da aka yi kuma fara kuma ba taɓa fashi ba sai shekaran corona. Shekaran corona ne muka yi fashi, kada Allah ya sake maimaita mana ita. To muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya amfanar da mu da abin da muka ji, kuma Allah ya ba mu ladan wannan aiki. Kuma muna gode wa Allah ta'ala da ya mana ni'ima ta lafiya da hankali da muka yi samu muna wannan karatun, muna zuwa kuma muna saurara. Ubangiji ta'ala shine abun godiya a cikin dukkan wannan. Ba don lafiya ba da hankali ba za a samu dama a yi wannan ba. Mun gode wa Allah. Sannan bayan nan akwai waɗanda suka cancanta a gode musu, kaman Dr. Aminu Chiroma, former provost na FCE, wanda shi ya nemi a zo a yi tafsiri nan tun wancan shekarun kuma yake ɗaukan ɗawainiyansa. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa ladan a cikin mizani na kyawawan ayyukansa. Sannan akwai Lamɗu Malabo, wanda ya gaji mahaifiyansa Alhaji Ali Ammawa, shi ma yana ci gaba da taimakawa tafsirin. Allah ya saka masa da alkhairi, kuma da shi ake tafsirin. Kamar yadda mahaifinsa a lokacin da yake raye, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, da shi muke tafsirin, yana zaune har shekaran da ya rasu baya iya zama, amma yakan zo ya kishin gida a nan a yi tafsirin da shi. Allah ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa. Da sauran 'yan uwa da suke taimakawa wajen tafiya tafsirin, kamar Alarama Abdul Karim, wanda da shi aka fara tafsirin tun farko kuma har yanzu da shi ake yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Da masu rikodin ɗinmu kamar Malam Bello mai kaset, Allah ya saka masa da alkhairi a bisa rikodin da yake da yaɗawa. Akwai Malam Hamza da yake ɗaukan social media, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Akwai Yusuf mai kyamara da Nura wanda suke ɗauka ana sawa a gidajen talabijin Sunna TV da sauransu, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai bawan Allah da ya fara bana, me sunan ka da manta? Aliyu. To Aliyu shi ma ya shigo bana yana yaɗawa, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Da sauran duka 'yan uwa waɗanda suke taimakawa wajen tafiyan tafsirin, wanda ba sai na ambaci sunan kowa ba, ladanin masallaci, ladanin masallaci wanda muka fara da shi, Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa ya ji kansa. Da sauran 'yan uwa waɗanda suke ta hidima wajen kunna janareto da ganin cewa wurin masallacin ya zama redi kafin a fara. Da wannan bawan Allah na dama da ni, wanda kullum da shi muka fara kuma har yanzu duk wani abubuwa da yana kula da su, ya ga cewa sun tafi a wannan tafsiri din. Na manta sunan. Na? Muhammad Jingi, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan bawan Allah tun farkon tafsirin da shi ake har zuwa yanzu, kuma yana kula da abin da ya shafi wato masallaci. Da sauran duka 'yan uwa da kuma gidajen rediyo da TV wanda suke sa karatun, wanda ni ban san iyakacin su ba gaskiya. Yawanci masu ɗaukan ɗawainiyan ba a sa a gidan rediyon ba gaya min suke yi ba, amma dai ana sawa na sani, kuma su kansu wanda suke ɗaukan nauyin tafsirin suna bayarwa a sa da wasu mutane daban. Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Kowa Ubangiji ta'ala ya bashi ladan wannan abu, kuma Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa a cikin ƙoshin lafiya da imani. Kowa Allah ta'ala ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Allah ya sa wannan karatun ya zama sababin tsiran mu duniya da lahira. Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Ai Allah, muna tawassuli da kai da wannan karatu da muke yi. Allah ta'ala ka ƙara mana imani da tsoron Allah. Allah ka ba mu wadata, Allah ka ba mu arziki mai albarka, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka biya mana bukatunmu duniya da lahira. Ya Allah, dukkan wanda ya ba da gudunmawa na wannan tafsiri da jikinsa ko da shawaransa ko da dukiyansa, Allah ka saka masa da alkhairi. Dukkan wanda yake zuwa ya saurara da masu tafsirin, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah kuma ka haɗa mu a gidan aljanna gaba ɗaya mu, aljannan firdausi, kamar yadda muke haɗuwa a nan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم برحمتك عمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا وارزقنا. اللهم اهدنا فيمن هديت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أنت أمرتنا بدعائك وأتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.